Ko da ai ba ƙananan zindiƙai bane. Khususan fi Ramadan. Wai musamman ma da a watan Ramadana, da a zauna ana makaranta Qur'ani, ana tafsiri, kawai ku zauna ku miƙe kafa ku ta hirar Shehu Tijjani. Wannan hirar Shehu Tijjanin da za ku yi da azumi fa da Ramadan ta fi ku zauna a yi tafsirin Alƙur'ani. Ta fi ku zauna a jawo Qur'ani a fassara. Rocket na farko, wa zai iya amsa wannan? Za ku tabbatar da gaskiyar rantsuwata.
La ya takankaru.
Za ku tabbatar da gaskiyar rantsuwata. Ba ni shi ɗin dai, shi ɗin dai, shi ɗin dai. Rocket na biyu. Rocket na biyu. Stop. Rocket na biyu, aƙidan nan ta Inyas, qiyamu sifatillahi bi ghairillah. Aƙidar da Inyas ya tabbatar cewa siffofin Allah suna iya ratayuwa a jikin wani wanda ba Allah ba. Siffar Allah za ta iya tsayuwa jikin gangar jikin da ba Allah ba. Wani wanda ba Allah ba, siffofin Allah za su iya tsayuwa da shi. Wannan aƙida ta Inyas ga ta nan cikin Jawahirul Rasail, shafi na 60, juz'i na 2. Yace wal insanu gharibun alaihi an yasma akahu yaqulu la ilaha illa ana. Inyas yace za ka yi mamaki in ka ji dan uwanka yana cewa la ilaha illa ana, babu abun bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai ni. Yazunnu anna hadha al insana yadda il uluhiyyata li nafsihi. Za ka yi zaton da yake cewa la ilaha illa ana kama yana nufin shi Allah ne, shi yake nufi shi Allah ne. Wa inna ma nataqa al-haqqu ala lisanihi faqat. Amma abin da ya faru, Allah ne ya yi amfani da harshen wannan mutumin, Allah ya yi magana. In ka ji ɗan anti, kun san ɗan anti? In ka ji ɗan anti ya ce ni Allah ne, to kada ka yi saurin ka zo ka kafirta shi. Allah ne ya ari harshensa yake magana. A lokacin ba ɗan antin ne yake magana ba, Allah ne subhanahu wa ta'ala, amma ya yi amfani da wa? Da harshen ɗan ancin sai Allah ya amfani ya yi magana. Kun gane? Wa inna ma nataqa al-haqqu ala lisanihi faqat. Sai ce wa huwa yasma'u an-nutqa kama tasma'uhu minhu. Yanda ka ji maganar, shi ma mutumin haka ya ji maganar, wato bigairu control. Ba tare da control ɗinsa ba, shi ba shi yake control. Kawai ji yayi bakinsa yana magana, Allah ne ya ari bakinsa yake magana. Walaysa huwa al-mutakallimu, ba shi ya magana ba, wallahu al-mutakallimu, Allah ne ya magana. Yace kama yanda Allah wallahu al-mutakallimu li Musa bi lisani shajara. Kama yanda Allah yayi magana ga Annabi Musa amma da harshen bishiya. Bishiyar da take kusa da Annabi Musa, Inyas ya ce ita ce maganar ta fito daga bishiyar. Maganar cewa innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li zikri. Inyas ya ce wannan maganar daga bishiya ta fito, ba daga Allah ba. Wannan magana daga bishiya ta fito. Innani ana Allahu ɗinnan daga bishiya ne. Sai ya ce in kana yaqdiru an yantuqa bi lisani shajara, idan Allah yana da iko yayi magana, maganar Allah ta fito daga bishiya ba ta fito daga Allah ba. Yace taqulu innani ana Allah, bishiya ta ce ni ne Allah, fa huwa qadirun ala an yantuqa bi lisani adamiyyin annani ana Allah. To Allah yana da iko yayi amfani da bakin mutum, maganar Allah ta fito daga bakin mutum. Da haka in ka ji mutum ya ce ni Allah ne, ka tsaya, kar kai ƙoƙarin ɗaukan wani mataki ko yi masa hukunci. Mai yiwuwa Allah ne ya ari bakinsa ya magana. Ka san wani abu? Ba ni Gazali, ba ni littafin Gazali, ko ban fito da shi ba. Al-iqtisad fil i'tiqad, gashi nan, gashi nan. Awwa.
Allahu akbar.
Al-iqtisad fil i'tiqad, Abu Hamid al-Ghazali. Ko sabon da Abu Hamid al-Ghazali yace? Cewa wannan aqida ta Inyas, Abu Hamid al-Ghazali yace kafirci ne. Kafirci ne. Kun san wani abun mamaki? Bari in karanta maganar Ghazali, sai mu koma Jawahirul Ma'ani ku ji har Shehu Tijjani ma sai da ya ce wa Inyas wannan aqidar kafirci ne. Wallahi Shehu Tijjani ma ya rubuta ya ce aqidar cewa siffofin Allah za su tsayi da wani ba Allah ba, Wallahi Shehu Tijjani ma Jawahirul Ma'ani ya ce kafirci ne. Amma mu karanta abin da Gazali ya faɗa, sai mu koma wajen Shehu Tijjani. Gashi, ga littafin waye wannan? Abu Hamid al-Ghazali, shafi na 90 daidai. Me Abu Hamid al-Ghazali ya ce? Me Abu Hamid al-Ghazali ya ce? Abu Hamid al-Ghazali ya ce, fatasmiyatuhu dhata. Farko dai ya ce, al-hukmu thani, ya ce fi sifati nadda'i anna hadhihi sifati kullaha qa'imatun bi dhatihi. Gazali ya ce muna da aƙidar cewa duk siffofin Allah da zatin Allah suka tsayu. La yajuzu an yaquma shay'un minha bi ghairi zatihi. Imam al-Ghazali Abu Hamid ya ce babu wata siffa ta Allah da za ta tsayu da wata gangar jiki ba Allah ba. Yace sawa'un kana fi mahallin aw lam yakun fi mahallin. Sai ya ce wa ammal mu'tazila fa innahum hakamu bi anna al-iradata la taqumu bi zati. Kun ji aqidar? Cewa aqidar sifofin Allah duka sun tsayi ne da zatin Allah. Sai ya gaba, sai yana magana kan mu'tazila, sai ya ce wa za'amu anna al-kalama la yaqumu bi zatihi. Ba aqidar Inyas ba kenan? Yace sun raya cewa wai siffar Allah, maganar Allah ba daga Allah, daga zatin Allah take fitowa ba, tana iya fitowa daga wani ba Allah ba, kama bishiya ko wani mutum. Sai ya ce balil mutakallimu bihi huwa Allah subhana. Fa za'amu anna al-kalama la yaqumu bi zati, suka rai cewa maganar Allah ba ta tsayuwa da zatin Allah, li'annahu hadisun. Sai ce walakin yaqumu bi jismin huwa jamadun hatta la yakunu huwa al-mutakallimu bihi. Suka ce siffar magana za ta tsayi ne da wani zatin ba zatin Allah ba. Da ya gaba sai ya ce fatasmiyatuhu zata muridatan bi iradatin lam taqum bihi ka tasmiyatihi mutaharrikan bi harakatin lam taqum bihi. Wa idza lam taqum al iradatu bihi fa sawa'un kanat mawjudatan aw ma'duma fa qawlu al qa'il innahu muridun lafzun khata. Abu Hamid al-Ghazali ya ci gaba da musu raddi akan wannan aqida ta Mu'tazila ta kafirci, cewa sufofin Allah suna tsayuwa da wani ba Allah ba. Ba ni Shehu Tijjani. Shehu Tijjani shi ma a nan, a wannan gaba ta wannan kafircin na Inyas, wallahi Shehu Tijjani ma bai amince da shi ba. Buɗe mana, kai ma buɗe naka. Darul Fikar, Jawahirul Ma'ani, buɗe shafi na 104 daidai. Buɗe shafi na 104 daidai. Za ka yi mamaki. Shafi na 104, in ka zo ƙasa-ƙasa, Shehu Tijjani yake cewa, wa amma ma qalu min anna al-kalam al-azaliyya min ghairi harfin wala sautin aradu bihi ard al-mu'tazilati an qawaidihim, fa inna ittiba'ahum li tilka al-qawaidi نفوا بها الكلام الأزلي البارز من الذات المقدسة وجعلوه سبحانه وتعالى ليس بمتكلم، والقرآن يكذبهم، فإنه أخبر في القرآن بقوله عن موسى عليه السلام إنني أنا الله فاعبدني. Tsaya ku ji jama'a. Shehu Tijani ya ce fa innal kalama law baraza min zatin ukhra. Shehu Tijjani ya ce da maganar Allah da Allah ya ce innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni. Shehu Tijjani ya ce wannan maganar law baraza min zatin ukhra, da ta fito daga wani zatin ba zatin Allah ba, gairi zati, ba zatin Allah ba, lakanat tilka zatil mutakallimatu hiya al ma'budatu wa ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Da a ce bishiya ce ta ce wa Annabi Musa innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni. Shehu Tijjani ya ce da maganar Inyas ta tabbata cewa wannan maganar ba daga zatin Allah ta fito ba, daga bishiya ta fito, to da bishiya ta zama abar bauta. Wai Shehu Tijjani sai ya ce subhanallah, ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, wai maganar Inyas kafirci ce. Ya ce ma uluwan kabira. Sai ya ce fa innahu la yaqdiru ahadun min al-mawjudati an yaqula innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni illa zatal muqaddasa. Shehu Tijjani ya ce ba wanda zai iya cewa innani ana Allahu sai Allah. Wannan maganar ba ta isa ta fito daga kowa ba sai Allah. Abinda in ya sai faɗa cewa ta fito daga bishiya kafirci ne.
Tijjani ma baya tare da shi. Gashi gashi, zo ka karanta duk. Ba su suka san me Tijjaniya? Su suka san me Tijjaniyar mahaukata? Ai ban san Tijjaniyar ba, ba karanta suke ba. Gashi tsakanin su ma akwai aqidan da suke, wannan ya ce kafirci ne, wannan ya ce ya yadda. Ina ba ta muna fahimta. Yace fa inna hadha sarihun fi takdhibihim fi ma yadda'uhu min nafi al-kalam al-azali indahum, qabbahumullah.
Amin.
Tijjani ma yace masu wannan aqidar, Tijjani yace Allah ya tsine musu albarka.
Amin.
Kun ga aqidar kuma ga ta nan in ya sai rubuta. Dan Allah a Tijjaniya duka, dan Allah akwai wanda zai iya amsa wannan?
Ina.
Dan Allah akwai?
Ina waye waye. Ayata kan kan.
Yace faqad qalu idza arada al-haqq an yatakallama, abinda suke cewa shine idan Allah ya nufin yayi magana, alqal kalama fi zatin min al-jamadati, Allah zai jefa maganar ne zuwa ga wani zatin, kama bishiya wacce in ya sai faɗa, mukhbiratan anhu bi damirihi, sai wannan bishiyar ta yi maganar amma lamirin kuma na Allah ne. Sai Tijjani ya ce wa hadha fi ghayatil bu'di, ya ce wannan magana ƙarya ce. Fa anna law sami'na kalaman min jamadin takallama, da za a ce magana ta fito daga bishiya ko dutse, wa qala innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni, kuma bishiyar ko dutsen ta ce innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni, yace lakana zalikal jamadu huwal ilahu. To da bishiyar nan ta zama Allah ko dutsen ya zama Allah, in ji wa Tijjani.
Tijjani.
Ga Gazali ga Tijjani duka sun ce abinda in ya faɗa nan kafirci ne. Wannan shine ƙalubale na nawa? Na biyu. Na uku, la ilaha illallah. Sabba Inyas annabiyya sallallahu alaihi wasallama sabban sayyi'an ma sumi'a mithluhu min kuffari Quraish. Inyas yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani zagi wanda har kafiran Quraishawa da suka rayu da manzon Allah ba su taɓa yi masa irin wannan zagin ba. Su Amr ibn Hisham, Abu Jahal, su Utba ibn Rabi'a, su Shaiba ibn Rabi'a, su Al-Walid ibn Utba, su Al-Walid ibn Al-Mughira, su Uqba ibn Abi Mu'ayt, da sauran dukkanin gima-giman arna da kafiran da suka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba su taɓa yi masa irin zagin da Inyas ya masa ba. Ba mu fi riyadut tafsir, ku ji wani zagi da Inyas ya yi wa manzon Allah wanda kowanne muni. Shine rocket na nawa? Rocket na uku. La ilaha illallah. A juz'i na 6 fi riyadut tafsir, tafsirin Inyas, a shafi na 184. Shafi na nawa?
184.
Shafi na 184. Za ku yi mamaki. Inyas ya ce, fa Isa abuhu haqiqatan huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Inyas ya ce Annabi Isa abuhu haqiqatan, mahaifinsa na gaske, huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, shine Annabi Muhammadu. Yace saboda cewa Annabi Muhammadu shine baban Annabi Isa. Jama'a, ku aqidar ku ta musulunci, Annabi Isa yana da uba?
Na.
Eh?
Sam.
Annabi Isa me yake da shi? Uwa yake da ita, Maryam. Amma mahaifi fa? Ba shi bai da mahaifi. Shi bai da mahaifi. Maryam alaihassalam ita ce ta haifi ɗanta Annabi Isa. Kalimatullah, kalma ce Allah ya aiko mala'ika da ita ya busa a mahaifar Maryam alaihassalam, sai ga ta da cikin Annabi Isa ta haife shi. Amma Annabi Isa bai da uba. Qala innani qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati. Ni shi mahaifiya ce da shi. To Inyas ya ce wannan aqida ta ku ta musulmi, Inyas ya ce ƙarya kuke. Ya ƙaryata ku, ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata manzon Allah, ya ƙaryata addinin ku na musulunci. Yace Annabi Isa yana da uba, kuma uban nasa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yace lihaza, saboda haka, saboda wannan kusanci da dangantaka cewa Annabi Muhammad shine mahaifin Annabi Isa, ka ma kana bainahuma nabiyyun, shi yasa daga Annabi Isa sai Annabi Muhammad. To ya aka kuma daga ɗan sai uban daga baya?
To bari dai mu ji. Sai ya ce wata zawwaja sallallahu alaihi wasallama bi ummihi fil janna. Suka ya ce Annabi Muhammad ya auri babarsa Maryam, ya aure ta aljanna. Yaushe kenan? To kaji wata magana, ya aure ta aljanna. Sai ya ce adatuna nahnu at-tazwiju yasbiqul walada. Yaushe za a shiga aljanna? Ba sai an tashi kiyama ba? Kaga ai ba shiga aljannan ba. Wato manzon Allah zai auri Maryam in an shiga aljanna. Zai auruwa Maryam mahaifiyar Annabi Isa, manzon Allah zai aure ta in an shiga aljanna. To kaga yanzu an yi auren ko ba a yi ba? An yi auren ko ba a yi ba? Ba a yi auren ba. Kuma an samu ɗa ko ba a samu ba? Ɗan da aka samu babu aure, ya sunan iyayen, ya sunan ɗan? To shine nace muku yayi wa manzon Allah zagin da ba a taɓa yi masa ba.
Akwai wuyan faɗi.
Yayi wa manzon Allah zagin da ba a taɓa yi masa ba. Ina ba da muna fahimta. Ɗan da aka samu bayan kuma auren bai yiwu ba, ya ce wa adatuna, ya ce kun ga mu, inji Inyas, wai mu nahanu at-tazwij yasbiqul walad, mu sai mun yi aure sai mu haihu. Wannan shine tsarin mu, sai an fara yin aure sai a haifi ɗa. Sai ce walakin hadal walad, amma kaga shi Annabi Isa, wannan yaron, wannan ɗan, wulida qabla an yatazawwaja abuhu bi ummi. Yace haifarsa aka fara yi tun kafin a yi auren. Za a yi auren nan gaba, amma yanzu tun kafin a yi auren aka haife shi. To me ya faru? Iyayen da suka haifi ɗa ba su yi aure ba, ya sunansu? Ɗan da suka haifa ba su ba kafin a yi aure, ya sunansa? To wannan shine zagi wanda aka yi wa manzon Allah, wanda ba a taɓa yi wa manzon Allah zagi mai muni irin wannan ba.
Maɓarnaci ne haka.
Wannan shine zagin da in ya sayi wa manzon Allah wanda ba a taɓa yi wa manzon Allah irinsa ba. Wannan rocket na nawa kenan? Na uku. Ba ni rocket na uku ko na huɗu? Na uku ko? Ba ni rocket na biyar. Ba ni Albuduru Suta. Albuduru Suta Sharhul Murhifatul Quta.
Kana jin sunan littafin kaji.
Gashi. Gashi da shi ma na Inyas ne. Shi ma na Inyas ne. Kun san abin da Inyas ya yi a nan? Nan kuma Inyas ne ya yi wa Tijjani raddi.
A'a.
Can ba kun ji raddin Tijjani ga Inyas ba? To nan kuma raddin Inyas ne ga Tijjani. To mu fara da maganar Tijjanin. Ina fato, ina Jawahirul Ma'ani? Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Ma'asi. Yake cewa
Safha.
A abin nan, shafi na 57, shafi na 57. Bari mu fara jin maganar Tijjani. Shehu Tijjani ne ya ce akhbarani awwalan. A Shehu Tijjani ya ce falamma amarani bin ruju'i ilaiha sa'altuhu sallallahu alaihi wasallam an fadliha. Shehu Tijjani yake cewa da manzon Allah ya ce min in daina kowanne salati in koma in ci gaba da Salatul Fatihi lima ughliqa, ya ce sa'altuhu, sai na ce wa manzon Allah, menene falalar wannan salatin da kace in bar duk wani salati in koma in rungume ta, Salatul Fatihi lima ughliqa? Yace sai ya ce fa akhbarani awwalan, sai ya ce sai manzon Allah ya gaya min da farko annal marratal wahida, cewa kafa ɗaya na Salatul Fatihi ta'dilu min alqur'ani, tana daidai da alqur'ani sitta marratin, tana daidai da sauke alqur'ani sau shida. In kai kafa ɗaya na Salatul Fati, waye ga wai manzon Allah ne gaya wa Shehu Tijjani. Sai ya ce summa akhbarani saniyan, ya ce sai kuma manzon Allah ya sake bani wani labarin, amma labari na biyu kuma ya ci karo da labari na farko. A na farko an ce kafa ɗaya tana daidai da sauke alƙur'ani sau shida, amma a karo na biyu sai manzon Allah ya canja, ya ce annal marratal wahida, kafa ɗaya na Salatul Fati ta adilu min kulli tasbihin wa qa'al fil kauni, tana daidai da duk wani tasbihi da aka taɓa yi a duniya, wa min kulli zikiri, da duk wani zikiri da aka taɓa yi a duniya, wa min kulli du'a'in, da duk wata addu'a da aka taɓa yi a duniya, babba ko karama, wa min alqur'ani sittata alafi marratin, da qur'ani kuma sau 6,000. Akhbarani awwalan wa akhbarani thaniyan, wa kana al-khabaru ath-thani bi khilaf al-khabar al-awwal. Yace manzo Allah ya bani labari, Sannan ya ƙara bani labari, sai ya zama labarin farko kuma ya ci karo da labari na biyu, kuma duk akan magana ɗaya ce. Almarratal wahida da ya ce sitta marrat, na biyu kuma 6000 marra. To kaga an samu me kenan? Eh, an samu me kenan? An samu mu ce annasku, mu ce annasku kenan ko ma nansakh min ayatin aw nunsiha. A farko an ce masa kafa ɗaya ta salatul fatihi tana daidai da me? Cewa sauke Qur'ani sau shida. Annabi kuma sai manzo Allah ya canja ya ce masa a'a, ba sitta marratin ba, sittati alaf. Kaga an yi nasku kenan. To bari mu ji hal hunaka naskun fil akhbari, bari mu tambayi Inyas. Annasku fil ahkami aw annasku fil akhbari? Wannan khabar ne, ya ce akhbarani. A shari'ar musulunci akwai annasku fil akhbari? Ba fa Ibnu Taymiyya za mu tambaya ba, Inyas za mu tambaya. Inyas za a tambaya. A buɗe shafi na 71, gashi Albuduru Suta Sharhul Murhifat Alquta, shafi na nawa? Shafi na 71 daidai, gashi. To abin da ya faru, abin da Inyas yake cewa a nan, Inyas yana magana kan wata matsala ta ilimi. Anna zaka tajibu fi mali sabiyyi wal majnun wa yusabu ala zalika wala sa'ya lahu, wa man ta'ammala al-ilma wajada min intifa'il insani bima lam ya'malhu wala yakadu yuhsa. Inyas yana magana akan cewa halil insanu yantafi'u bi amali ghairihi, mutum zai iya amfana da aikin waninsa? To yana ta kawo dalilai, kuma yana kawo amsoshi ga malaman da suka ce al-insanu la yantafi'u bi amali ghairihi. Da ya zo yana ba da amsa sai ya ce, amma abin da ya zo cikin Hashiyatu Sawi, ya ce ujiba bi ajwibatin minha anna al-ayata mansukha, ya ce wa rudda bi annaha khabarun wal akhbaru la tunsakh. An ce an ba wa Inyas amsa akan matsalar da yake tattaunawa, an ce masa ai ayar da ya kawo naskhun, ayar an yi nasakinta. Sai Inyas ya ce bai yadda ba, ya ce saboda ka'ida wa rudda bi annaha khabarun wal akhbaru la tunsakh. Ya ce ai wannan ayar khabar ne, shi kuma al khabar ai la naskha fil akhbari, innama nasku fil ahkami. To ga Tijjani can yana cewa akhbarani awwalan wa akhbarani thaniyan wal khabaru thani bi khilaf al khabar al awwal. Inyas ya ce masa la naskha fil akhbari.
Raddan jamila.
Kaga Inyas yayi wa Tijjani raddi, an yi duro kenan 1-1 1-1 Tijjani da Inyas. Can Inyas yayi wa Tijjani raddi, nan kuma Inyas yayi wa Tijjani raddi. Ya tabbatar wa Tijjani cewa ƙarya yake yi. Wannan akhbarana akhbarana din ya tabbata ƙarya ne. Wannan da akhbarana ce ta Qur'ani da hadisi, to da la naskha fiha. In kaga an yi nasaku a hukunci ne. Yau a ce giya halal ne, gobe kuma wata ayar ta ce giya haramun ne. Yau aya ta sauka ta ce ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, a ce kar ku sha giya dai in lokacin sallah ya kusanto. Amma wata ayar kuma gobe sai ta sauka ta ce ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibu la'allakum tuflihun, sai ta haramta. Sai a ce wannan ayar wacce ta zo ta bin ita ce nasikha, wannan kuma almansukha li'annahu hukumun. Amma in Allah ya ba da labari, Allah ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa, sai mu samu wata ayar ko mu ce to ta shafe wancan. Shi naskhul akhbari ai takdhibun nafsi ne. In ka ba da labari kuma gobe ka dawo ka ce a dai ba haka akai ba, an ce ba haka akai ba, to kaga labarin ka na jiya ƙarya ne kenan. To shi yasa la naskha fil akhbari. To amma da ke Tijjani bakin jahili ne, kasurgumin jahili, zai yi wa manzan Allah ƙarya kuma jahili ne, sai ya ce akhbarani awwalan wa akhbarani saniyan, faja al khabaru thani bi khilaf al khabar al awwal. Wannan rocket na nawa ne?
Na huɗu, na rantse da girman Allah, duk duniyar Tijjaniya ba mai iya ba da amsa akan wannan. Na rantse da girman Allah da numfashi na ke hannunsa. Babu. Na biyar, qarrara Inyas jawaz al-khuruj an shari'ati fi thawbin jadidin fi kitabi wujub suluki ala shaykhin murshid. Gashi shine a hannunka. Tab. Inyas ya tabbatar da wannan muguwar aƙidar ta cewa shari'ar musulunci ma wacce manzon Allah ya zo da ita, akwai mutanen da bata shafe su ba. Akwai mutumin da zaka iya ganin sa baya sallah, shi a wurinsa daina yin sallah ba laifi ba ne. Kai ne in baka sallah kai laifi, amma shi yana cikin khassatul khassa. Da haka shi zai iya daina yin sallah. Shi zai iya daina yin sallah duk a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Ibn Hajar ya ce duk wanda yake da wannan aƙidar, Ibn Hajar ya ce zindiki ne. Ba ni Fathul Bari juz'i na 1. Al-Mujalladul Awwal. Yawa gashi nan. Gashi. To ga inda aƙidar take. Shafi na 7 cikin wannan littafin Wujubu Suluki ala Shaykhin Murshid. Yace shafi na 8, afwan. Shafi na 8 yace fa khalata al-arifuna alaihim biwujuhin min at-takhlit istitaran anil amma bi zahari umurin min az-zina. Yace akwai shehunnan da ba sa so a gano cewa su waliyai ne, ba sa son maƙotansu, 'yan garinsu, 'yan unguwarsu su gane cewa su waliyai ne, bayan Allah ne. To da haka sai suke ɓuya, suke wa mutane wayo su ɓuya ta hanyar izhari umurin minaz zina, su dinga bayyana zina, wal minaz zina wal kadhibil fahish, su dinga ƙarya, wal khamr, su dinga shan giya, wa qatlin nafs, su dinga yin kisan kai, wa ghairu zalika, da wani haka minad dawahi, na manya-manyan laifuka, allati tahkumu ala sahibi annahu fi sakhatillah, da manya-manyan laifukan da in kaga mutum yana yi zaka ce wannan yana cikin fushin Allah, wa ghadabihi, wal umuri allati yaqtahimuha al-arifuna fi hadha al-midan inma yuzhiruna suwaran min al-ghaibi la wujuda laha fil khariji. Suna yin haka ne dan kada a gano cewa su waliyai ne, bayin Allah ne. In kaga za a gane kai bawan Allah ne salihi, sai ka samu katuwar kwalbar giya ka shanya a barka, sai ka zo ka yi zina.
Cikin wilaya ne.
Eh, ka yi a'a dan kar a gane kai kana so ka ɓoye kanka dan kai tawadu'u. Kana so kai tawadu'u, sai ka dinga shan giya, kana cin alade, kana sata, kana zina, dan mutane su ɗauka kai mutumin banza ne. To wannan kana da ikhlasi kenan da tawadu'u.
Ɗariƙar Tijjaniya akwai matsala.
Ina ba ta muna fahimta. To bari mu ji me Ibn Hajar ya ce akan waɗannan mutanen. Ibn Hajar shafi na 316 ya sallame su daga musulunci. Ibn Hajar ya ce su yi gaba. Ibn Hajar ya ce wa dhahaba qaumun min az-zanadiqati ila suluki tariqatin tastalzimu hadma ahkami shari'ati, faqalu innahu yustafadu min qissati Musa wal Khadir أن الأحكام الشرعية العامة تخص بالعامة والأغبياء، وأما الأولياء والخواص فلا حاجة بهم إلى تلك النصوص. ابن حجر يتي وذهب قوم من الزنادقة. ابن حجر يتي wasu zindiƙai suna kafa hujja da kissar Annabi Musa da Khadir, suna cewa wai wannan ya nuna cewa wali zai iya fita daga shari'ar Annabi, kama yadda Khadir ya fita daga shari'ar Annabi Musa, ya aikata abubuwan da shi kansa Annabi Musa ya ce masa ya naga kai haka. Don haka a cikin wannan al'ummar mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waliyai suna da damar su yi abubuwan da kai da ka san shari'a sai ka ce musu ya haka, kai ne a matsayin Annabi Musa, su kuma su ne Khadir. Ina ba ta muna fahimta.
To wannan maganar tasu, me amsa akan ta? Me amsa akan wannan shubuhar? Amsa guda biyu. Na farko, shi Khadir ai baya cikin mutanen Annabi Musa. Shi baya cikin Banu Isra'ila. Shi kuma Musa, Annabi Musa, Allah ya ce waja'alnahu hudan li bani Isra'ila. Shi Annabi Musa annabi ne da aka aiko shi iya Banu Isra'ila. Duk wanda ba Banu Isra'ila ba, to addini ko risala ko shari'ar Annabi Musa bata shafe shi ba. Yanzu ni ba Banu Isra'ila ba ne, da haka ko Annabi Musa yana raye, ba ni da alaka da me, da abin da Annabi Isa ya zo da shi na shari'a. Duk wanda baya cikin Banu Isra'ila, to shari'ar bata shafe shi ba. Annabi Muhammad shi kaɗai ne aka aiko zuwa ga me? Zuwa ga aljinni wal ins. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an allazi lahu mulku samawati wal ard wama arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira. Manzon Allah an aiko shi zuwa ga ko mutum da aljan. Shi yasa ba za ka iya tabbatar da irin wancan abin da ya faru ga Annabi Musa ba zai faru ga manzon Allah ba. Duk wanda ya ce ya halatta ya fita daga shari'ar musulunci, wannan arni ne. Ibn Hajar ya ce famanidda'a, duk wanda ya raya cewa anna hunaka tariqan, akwai wata hanya ukhra, wata hanya wacce ba shari'ar musulunci ba, yu'rafu biha amruhu wa nahyuhu ghayru turuqi allati ja'at biha ar-rusul, ba hanyar da annabawa suka zo da ita ba, yastaghni biha anir rasuli, kuma zai wadatu da wannan hanya da yake karɓar wahayi ko yake karɓar umarni daga Allah ba ta hanyar manzo ba, fa huwa kafirun yuqtalu wa la yustatabu. Shi wannan ko cewa ya tuba ba a yi, kashe shi kawai za a yi. To wannan aqidar ga ta wajen Inyas. Sai rocket na nawa? Na shida. La ilaha illallah. Kai, yana da haɗari. Shehu Tijjani ne ƙarara ya ce da shaiɗanu, ya ce da wutar jahannama, daga samanta har can ƙarƙashin turbuɗin wutar jahannama, ya ce makhluqatun min ruhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya ce duka an halicce su ne daga ruhin manzon Allah. Da shaiɗanu da wutar jahannama, samanta da ƙasanta, duka an halicce su ne daga ruhin manzon Allah. Ba ni Jawahirul Ma'ani.
Ya ƙaryata Alƙur'ani.
Gashi. La ilaha illallah. Wa zai amsa wannan a Tijjaniya duka?
Bayar da kanka.
Jawahirul Ma'ani, Darul Fikar, shafi na 60, shafi na 60 daidai. Gashi, gashi, shafi na 60.